Bayan Hafsa ta gangara ta tafi ɓangaren su, sai aka ce mata, "Sai yanzu kika dawo kenan?" Ta ce, "Eh, ta tsaya hira ne da yayanta. Kin san in ka jima, mun jima ba mu haɗu da juna ba. To muna hira ne sosai in mun zauna." Suka ce mata, "Eh, haka ne, ya kamata, dole za ku dinga hiran da kuka jima ba ku yi ba." Hafsa ta garzaya ta shiga cikin kicin, ta je ta ajiye wannan kwanukan. Ta fito ta shige ɗaki. Ta shige ɗaki, ta shiga bayan gida, ta yi wanka. Ta ɗan yi kwalliya yadda ta saba yi na ‘yan dare, ba wai kwalliyan jan baki da hoda ba. Inda za ta gyara jikinta, ta saka turare, sai ta sa kayan bacci, sai ta kwanta bacci. Hafsa tana Allah Allah gari ya waye domin ta samu ta je ta kai wa yayanta abinci, saboda shi ma kullum abin da yake so kenan. Ta dinga kai mishi abinci saboda ya ringa kallon jikinta har ta kai ga ya taɓa wannan jikin nata. Hafsa gari da ya waye, ta fito ta gaishe da iyayenta. Da gaishe da iyayenta, suka ɗan yi hira da yayan nata. Sai ta ce musu, "Yaya bai shigo ba ne?" Sai suka ce mata, "Eh, bai shigo ba tukuna, ina ji yana bacci ne, bai tashi ba." Ta ce, "Ok, to ya kamata in kai mishi abinci. Bari in je in kai mishi abinci domin tashe shi ya samu ya karya, saboda karya da wuri yana da amfani." Suka ce, "Eh, haka ne, ya kamata. Ke in kin ci abincin ne?" Ta ce, "A'a, ba ta ci ba." Sai ta ce, "To shi kenan. Sai ki je ki kai mishi ki dawo ki ci abinci." Sai ta ce musu a'a, in ta kai musu abincin ma dole zai ce mata ta tsaya su ci tare, saboda in dai har ya tambaye ta bata ci abincin ba. Sai suka ce mata, "Ok, to shi kenan. In ya so ki samu ku abincin da ɗan yawa yanda zai ishe ku duka ku biyu." Sai ta ce, "To shi kenan." Hafsa ta garzaya cikin kicin, ta je ta ɗiba ma wa yayanta abinci, ta ɗiba da ɗan yawa da ya ishe su biyu, ta saka a kula, ta ɗauka ta tafi da shi. Ta je ta ƙwanƙwasa wa yayanta, bai buɗe ba, ta ƙara ƙwanƙwasawa. Ta ƙwanƙwasa ta sau biyar bai buɗe ba. Ashe bacci yake yi mai nauyi saboda jikin shi ya samu abin da yake buƙata wanda ya faru jiya da daddare. Can sai ta kira wayan yayan nata. Ta kira shi sau biyu kafin nan sai ya ga kiran nata sai ya ɗaga. Yana ɗagawa sai ta ce mishi tana ƙofar ɗaki. Sai to shi kenan. Sai ya garzaya ya tashi. Yana tashi ya buɗe mata ƙofa. Sai ya ganta da abincin har ta kawo. Sai idonsa yana rabi a kulle, rabi a buɗe. Sai ta ce, "Baka tashi ba kenan?" Ya ce mata, "Wallahi." Sai ta ce, "To shi kenan." Sai ya buɗe mata ƙofar ta shiga cikin ɗakin. Ya ta kalle shi, buran shi a miƙe, ta yi zandattar buran shi. Saboda yawancin maza idan suka tashi a bacci, in dai lafiyayyen namiji ne, za ka ga buran shi ya miƙe zandar a cikin wandonsa. Kuma sannan kayan da ya sa dole buran nashin zai nuna saboda wando ne irin na bacci shara-shara, sannan kuma gajeren wando. Sai Hafsa ta ajiye wannan kwanukan, da ta ajiye wannan kwanon sai ta gaishe shi ta ce, "Yaya, ina kwana?" Ya ce mata lafiya, suka gaisa. Sai ya shiga, ya ce mata bari ya shiga cikin bayan gida ya ɗan wanke fuskansa, ya yi brush, ya so sai ya zo su ci abincin. Ta ce, "To shi kenan." Ya shiga bayan gida, ya je ya wanke fuskansa, ya wanke bakin shi. Sannan ya fito domin su ci abinci tare. Hafsa ta ci gaba da sa ido a kan wannan buran nashin da, saboda bura ne ga ta nan wanda idan kika gani dole za ki dinga, za ta dinga ɗauke miki hankali. Sannan abin kallo ne saboda ta cika bura, bura lafiyayya. Ya zo shi zauna a gefen Hafsa, sai ya ce mata, "Mu ci abincin to." Ta sa musu abincin nan a plate, shi ma ya fara ci, ita ma ta fara ci. Sai ya ɗiba abincin nan a cokali, sai ya miƙa mata a baki, sai ta ci, shi ma ta miƙo masa ya karɓa ya ci. Sai ta ƙara miƙa mata Ta karɓa ta ci, ta ƙara miƙa masa, ya karɓa ya ci. Suka ci gaba da cin abinci har suka cinye wannan abincin. Da suka cinye wannan abincin, sai Hafsa ta buɗe baki take ce mishi, "Yaya, ni fa jiya ban yi bacci da kyau ba." Sai ya ce mata, "Me yasa baki bacci mai kyau ba? Ni kin ga gashi nan ni sai yanzu nake tashi saboda na yi bacci mai daɗi." Sai Hafsa ta buɗe baki take ce mishi, jiyan nan ya barta a cikin tunani da kuma shauƙi na cewa tana kewan wannan buran nasa da shashsha mata baki da ya yi da duk wuraren da bai kamata ya taɓa mata ya taɓa mata jiya. Ta ji daɗi sosai har ya sa hakan ta yi gagara yin bacci, saboda ka san da daddare lokaci ne wanda za ka ji kana buƙatan irin wannan abun ma fiye da komai a gefenka. Sai ce mata haka ne, ya ce mata, "Amma kin gani, saboda abin da kika mun jiya na ji daɗin bacci na sosai. Kin ga har kika zo kina buga mun ɗaki ma ban san ma kin buga ba." Sai ya ce mata, "To amma yanzu ya kike so a yi?" Ta ce, "Yaya, ka san yanzu tsakanina da kai ba ɓoye ɓoye ko?" Ya ce, "Haka ne." Ta ce, "To gaskiya yaya, ni ina tsoro ne, amma yaya zan so ka ci ni, saboda yaya zan ji sha'awan buranka shi shiga cikin gindina domin in ji yaya yake, in ji daɗin shi yaya." Sai ya yi murmushi, sai ya ce mata, "Haba Hafsa, kai wannan ba komai ba ne. Hafsa, ai ni yanzu na zama naki. In dai duk wani abun da kike buƙata, ni in dai bai fi ƙarfi na ba Hafsa, zan miki shi." Sai ta yi murmushi, ta ji daɗi a ranta, ta ce, "To shi kenan yaya." Sai ya ce mata, "To yanzu ɗauki wannan plate ɗin ki je ki ajiye shi a can gefe saboda kar ma ya faɗi." Ta ce, "To shi kenan." Ta je ta ajiye wannan farantin kwanukan, ta ajiye su a can gefe kusa da inda wajen tibinsa yake. A yayin da ta zo tashi, zanin da ke jikinta dama ta ɗaure shi ne zuwa ƙirjinta kamar yadda ta yi a daren da ya wuce. Kawai sai ta ɗan since wannan zanin kafin da ta zo tashi. Sai tana tashi sai wannan zanin sai ya yaye, sai ya faɗi. Yana yaye ya faɗi. Kawai sai yaya ya kalle ta, jikinta gaba ɗaya kana ganin komai a tattare da jikinta saboda wannan kayan baccin nan shi a jikinta, sannan ga nan tudun naman gindinta shi ma na nunawa, sannan ga ta kashinta nan shi ma yana nunawa, kana ganin shi ƙarara. Saboda ta tashi ba ka saka komai a cikin wannan kayan natan ba, babu rijiya, babu pant. Haka ta taho ana kallon komai da komai. Ta tashi ta ɗauka wannan kwanukan ta je ta ajiye a inda ya ce mata ta ajiye. Tana zuwa dawowa. Zuwa ɗaya ba ta ji kunyar shi ba, kawai tana zuwa sai ta zauna a kan cinyarsa. Tana zauna a kan cinyarsa. A nan da nan take kawai sai buran shi wannan yayan nata ya miƙe. Buransa ya tashi ya kumbura kamar yadda take ganin shi. Buran ya kumbura ya tauri. Ta kama kayansa tana sha masa baki. Shi ma yana sha mata baki. Suna ta sha juna baki. Ya ɗaga hannayensa yana ta shafe mata nonuwa, yana ta shafe mata nonuwa. Yana matsa su har ya kai ga ya sa hannunsa ta cikin rigan yana taɓa zallan fatan nono. Yana shafa su, yana matsawa, yana ɗan murza mata kan wannan nonuwan nata, tana jin daɗi. Tana ci gaba da yin haka. Kawai sai ya bar sha mata baki bakin nata, sai ya ɗaga riganta. Kawai kafa bakinsa akan nonuwanta sai ya yimna. Ya dinga tsotson bakin nonon nata kan wannan ɗan nonon ya dinga tsotsa yana lele harshen sa a kai. Tana zuƙa, tana wani irin sauti, tana irin wani irin nishi na jin daɗi, tana ƙanƙame jikin shi, tana ƙanƙame shi sosai. Tana wani nishi saboda tana jin abin sosai yana mata daɗi yanda take so. Shi kuma bai daina ba, ya ci gaba da sha mata wannan kan nonon yana matsawa. Ita kuma tana ta ƙanƙame shinge. Wannan shine ƙarshen labari na yanzu.
Kada ku manta ku danna mana like, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing. Sai kun ji mu a kashi na gaba.